Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban jerin karatuttukan da muka kira English Reading Secret. Kuma wannan shine English Reading Secret 18. Kuma a English Reading Secret 14 za mu yi dubi ne akan labarin The Tender Hearted Maiden and the Fish. Wato budurwa mai taushin zuciya, labarin budurwa mai taushin zuciya da kifi. To, ga labarin kamar yadda muka tanade shi. Kuma kada a manta, babban manufar wannan labarin shine mutum ya koyi yadda zai karanta kalmomin Turanci da suka fito a labarin, sannan ya tsinci wasu kalmomi da bai sani ba domin su taimaka masa wurin haɗa saƙo da Turanci, ta yadda zai iya tura saƙo da Turanci ko ya karɓi saƙo da Turanci a cikin sauƙi. To, mu je zuwa. A certain man, wani mutum, went to the river, ya tafi kogi, to catch fish, domin ya kamo kifi, and he brought one home, sai ya zama ya kamo guda ɗaya ya kawo gida, and gave it to his wife, ya kawo shi ya ba matarsa wannan kifin. So the wife said, don haka sai ita matar ta ce, to her step daughter, sai ita matar ta ce wa her step daughter, ‘yar mijinta, ita ce step daughter, "Go off to the river, ki tafi kogi, and wash the fish, ki wanke wannan kifin. But if you let it go, amma in kika ƙyale shi ya gudu ya tafi, when you have come back, idan lokacin da kika dawo, I will trash you, sai na ragargaza ki." So the stepdaughter went to the river, don haka ita wannan ‘yar mijin nata went to the river, ta tafi kogin, and had begun to wash the fish, ta fara wanke kifin. When it said, sai kifin ya ce, "Oh maiden," ce ‘yan mata, ke wannan ‘yan mata, "will you not set me free, ba za ki ɗan sake ni ba, that I may go and give my young ones suck, in je in shayar da ‘ya'yana ƙanana?" And she replied, "Very well, sosai kuwa, go." And she waited, je ki. Sai ta jira ta, wato ta je ta shayar da ‘ya'yanta ta dawo. When, nan akwai n, when the fish returned, da ita wannan kifin ta dawo, it said, sai ta ce da yarinyar, "Now pick me up, to ɗaukanni, and let's go, mu tafi. But she replied, sai ita wannan yar mijin nata ta ba da amsa cewa, ta ce, "No, no," ta ce, "A'a, a'a, you may go free, ki tafi kawai, na ƙyale ki." Then the fish said, sai ita wannan kifin ta ce, "I heard what was said to you, na ji fa abin da aka faɗa miki, that you would be bitten, cewa za a dake ki, if I escaped, idan na tsere. But she replied, amma duk da haka ita wannan yarinyar ta ba da amsa cewa, "Fish, swim away, swim away," ce ke kifi, kama gabanki kawai, tafi, ki tafi, ba matsala. To, wannan shine a gaɓar da za mu tsaya. Idan mun zo aji za mu tattauna akan ƙananan kalmomi da ke ciki da kuma manya-manyan ma'anoni da ke ciki, sannan kuma mu ɗora a reading secret na gaba. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan English Reading Secret 18 ɗin. Ya zuwa kafin English Reading 19, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama. Mai.
Kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan kuje kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.